Kai dai wai ba lai kake yi ba zan sa hannu na fa ba.
Kamar duba da yanayin ranar nan da ake yi, gaskiya azumin ana shan wahala bakin gwargwado. Saboda akalla kusan ni dai in yi azumi da aka yi rana irin wannan da zafi irin wannan, akalla mun kai kusan shekara 20 a iya wayona da na sani. Mutane ma sun gaji dai azumin nan da so suke ma ƙarshe ya wuce, saboda zafin ranar nan yayi yawa. In an sha ruwa ma kankarar tana wahala, duba da yanayin rashin wuta da ake fama da shi a munan yankinmu, tunda akalla sai biyu kusan sati ma wutar bata zo ba.
Wannan yanayi da mu shigo na zafin rana da azumi da Allah Ubangiji kashi yan kwanaki yan wannan satin, kashi ana zafin rana sosai, ya yawa sosai. Suna na Bara Aminu Bashir Tela a kwanan gora nake a wani sana'a nan. To ga da muke cikin shigo zafin rana, zaka zafin ma ya tsawo, bakin ma na daukewa saboda yau na daukewa saboda zafi yawa. Sai dai mu Allah Ubangiji ba mu rama, kama sauƙi, kama afuwa. Wai wani lokacin ma an sha ruwa, za ka yi muka sha ruwa sai mun taimi ruwa mai sanyi mun sha shi mai kankara ka sa mura masu mutu kan kaka ma mura sosai.
Da aka fara azumi, gaskiya kasuwar tangal-tangal take, saboda ba wanda yake samun ma abin da yake samu, saboda da cash policy ɗin nan da ya shigo da kuma yanayin ba kuɗi a hannun mutane da wani. Amma yanzu alhamdulillah an samu ci gaba, tun ana ɗan siya, ana siye gaskiya, ana siye yadda ake so. Kuma muna kai garuruwan Kano gaba ɗaya, muna kaiwa duk ƙauyukan Kano nan, ba inda ba mu kai.
150.